Bikin ba da lambobin karramawa na Academy Awards karo na 97, dare mafi girma na Hollywood, wanda Conan O'Brien ya gabatar, aka kuma nuna shi kai tsaye a gidan talabijin na ABC da Hulu a ranar Lahadi 2 ga watan Maris daga dandalin Dolby na Hollywood a birnin Los Angeles. An zaɓi fim ɗin Anora a matsayin mafi kyawun hoto a bikin na wannan shekara, ɗaya daga cikin lambobin karramawa na Oscars da wani fim mai zaman kansa ya lashe. Fim ɗin na barkwanci da ke ba da labarin wata 'yan rawar daɓe da ta auri ɗan turawan mulkin mallaka na Rasha ya doke abokan takararsa kusan tara ya lashe lambar yabon da suka hada da Wicked, A Complete Unknown da kuma Dune Part 2. Darakta kuma mai shiryawa Sean Baker ya sami lashe lambobi uku na Oscars da suka hada da mafi tsarin labari da tace hoto da kuma fitacce mai ba da umarni. Lambobi huɗu na Oscars da ya sami lashewa sun daidaice da tarihin da Walt Disney ya kafa a shekarar 1954. Tauraruwar fim ɗin Anora, Mikey Madison, ta lashe lambar fitacciyar jaruma, yayin da Adrien Brody ya sami lashe kyautar fitaccen jarumi a fim ɗin The Brutalist. Sama da shekaru 20 da ya lashe kyautar farko ta Oscar kan rawar da ya taka a cikin fim ɗin The Pianist.